Assalamu alaikum warahmatullah. Masu biyan mu a wannan channel, barka sai kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyon zan nuna maka yadda na withdrawal na 50 USDT a cikin application da na yi bayanin shi a bidiyon da ya gabata. Saboda haka duka wanda ya kalli bidiyon mu da ya gabata ya san application ɗin da nake magana akan shi shine Teaser Tax. Saboda haka kai tsaye zan je a cikin wannan bidiyon. Idan baka manta kuma na nuna maka yadda ake register step by step, to a yanzu kuma zan nuna maka yadda na yi withdrawal na 50 USDT a cikin wannan application. Idan ba ka kalli wancan bidiyon ba, za ka iya dannawa a description na wannan bidiyon, sai ka je ka kalli wancan bidiyon ta inda za ka ga yadda muka yi register da kuma yadda muka nuna ake amfani da wannan application da ake yadda ake samun kuɗi da shi. Idan wannan shine farko zuwan ka a wannan channel, kar ka manta kai wannan bidiyon alamar like, sa'annan kai sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki a duka social media da kake amfani da su irin su WhatsApp, Instagram da dai sauransu. Idan kuma kana wata tambaya, kada ka manta ka yi mana magana ta comment, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin ansawa. Ok, to mun gode, mun gode kasancewa da kuke yi tare da mu. Saboda haka bari mu je kai tsaye a cikin bidiyo na withdrawal a cikin wannan application na Teaser Tax. Daga farko zan shiga account na Teaser Tax ta inda za ka ga nan ina da balance na 50 USDT. Idan baka manta ba, a jiya balance na 20 US dollar ne, to a yau ina da 50 US dollar a cikin wannan application. Idan baka manta ba, mun yi nuna ta yadda za ka yi amfani da Teaser Pool kana samun rebate a cikin application na Teaser Tax idan kana da balance a cikin account naka. Saboda haka kai tsaye yanzu abin da zan yi shine zan koma a cikin wallet dina na Token Pocket ta inda zan nuna maka ainihin balance shi ma da nake da shi. Za ka ga yayi daidai da wanda yake cikin wannan Teaser Tax application. Saboda haka sai yanzu in buɗe Token Pocket. Kada ka manta na ce maka da Token Pocket ne ko kuma IM Token kawai zaka iya linking da wannan application. Saboda haka idan ka duba a can sama, za ka ga cewa nan ma ina da 50 USDT kamar yadda nake da shi a cikin wancan application, wanda ya nuna cewa application nawa successfully ya yi linking da wancan website ko in ce application na Teaser Tax. To abin da zan yi shine yanzu zan yi withdrawal na wannan 50 USDT din zuwa Binance ta inda zan siyar da ita in mayar da ita cash in karɓi kuɗi na. Duk da yake a cikin wannan bidiyon ba zan kawo maka yadda na sayar da USDT din ba a cikin Binance, amma dai ina son kasancewa ko da ka yi amfani da USDT ɗinka ka yi rebate a cikin wancan a Teaser Pool, to kai tsaye zaka iya withdrawal na USDT ɗinka kuma ribar ka tana nan da ka samu a cikin wannan application. Kaga kenan ba wata hasara da za ka yi. To a yanzu idan ka duba da ina da 50 USDT ɗin, to abin da zan yi shine zan yi transfer na wannan USDT ɗin zuwa Binance. To abin da zai shine na danna auren transfer, dama na riga na yi copy na link ɗina na Binance, saboda haka zan yi pasting ɗin shi. Gashi na riga na yi pasting. Abin da zan shine sai in saka amount, sai in zaɓi USDT, kaga yana akan TRX, sai in mayar da shi USDT. To ina mayar da shi USDT, sai in danna akan all ta inda duka balance da nake da shi zai bayyana, gashi nan 50. To sai in zo in danna kawai akan confirm. Abin da zai shine bayan na danna akan confirm zai kawo min fuskar, sai in yi confirming na payment. Ina yin confirming na payment zai buƙaci in saka password nawa. To abin da zai shine sai in saka password na wallet nawa kamar haka. Bayan na kammala saka password, sai in zo in danna akan confirm. Ina danna akan confirm, za ka ga cewa gashi nan payment yayi sosai. Inda da zan yi refreshing na wannan Token Pocket din, za ka ga cewa an cire wannan 50 USDT din kamar haka. Misali idan na yi refresh, ina zuwa da ya kammala refreshing, za ka ga cewa successful, wannan transfer din ta kammala, an cire wannan 50 USDT din, gashi kamar haka. Kaga yanzu an cire ta. To kai tsaye yanzu na tura kuɗi na zuwa Binance, kuma can zan iya sayar da su, sai in tafi tufi kamar yadda masu harkan Binance suka sani, in karɓi kuɗi na cash, in je in yi amfanin da nake so na yi da su. Wato abin da nake so da in nuna maka a cikin wannan bidiyon kai tsaye shine wai idan kana da USDT a cikin Token Pocket, kai linking ɗin shi da Teaser Tax, to dan kai linking ɗin shi kuma kai amfani da shi wajen rebate domin samun riba, ba zai hana kuma ba lokacin da ka ga dama ka cire USDT naka ka sayar da shi ko ka tura shi zuwa wata exchanger ko wani wallet. Sannan kuma wannan Teaser Tax ɗin is available kuma free ne, a kowane wuri zaka iya samun shi ka yi amfani da shi. Sai dai wata 'yar shawara da nake so in baka shine idan kana so ka yi joining na wannan Teaser Tax ɗin, to ka yi amfani da Token Pocket. Sa'annan abin da za ka yi shine ka yi creating na sabon wallet da za ka yi linking da shi ta wannan website ɗin.
Ta yadda za ka riƙa amfani da shi idan kana da 'yan kuɗinka ciki irin 20 USDT, za ka yi amfani da shi kana samun riba. Idan ka samu ribar ka, za ka iya withdrawal na kuɗinka, kuma ribar ka tana nan, ba za ta ɓace ba. Sai dai shawarar da nake baka shine, ko da kana da ainihin Token Pocket wallet address available, to kai amfani da sabon Token Pocket wallet, sai ka saka kuɗi a cikin shi, saboda kaga linking ne za ka yi da wani website. Ina fatan dai ka gano abin da nake nufi. Saboda haka ma idan na koma a cikin wannan website, za ga ita ma 50 US dollars da nake da shi an yi deducting ɗin shi, an cire shi, saboda kai tsaye wallet ɗina link yake da wannan website. Ma'ana dai wannan website tana da access da abin da kake da shi a cikin wallet naka, saboda shi yasa ma balance naka yake bayyana a cikin wannan application na Teaser Task. To, ta yadda za ka yi amfani da Teaser Task kenan, kana riƙa samun kuɗi da ita ta hanyar claiming na reward da kuma hanyar yin rebate. Saboda haka idan kana da balance, ni na recommending cewa ka yi rebate. Idan ka yi rebate, sai ka cire kuɗinka, sai dai kada ka ɗauki dogon lokaci ka riƙa yi kana cire kuɗinka kana yin amfani da su. Ok, to mun gode, mun gode da kasancewa da tashar Hikima and Fasaha TV. Idan haka ne, kada ka manta ka yi mana subscribing a wannan channel, sannan ka danna ma wannan bidiyon alamar like, kada ka manta ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.